Wancan musulmin na waccan jam'iyyar. Da haka muke mu'amala. Akwai mutumin da in zai yi zaɓe bai da mizani, kawai jam'iyya ta ce zaɓuwa na nan zaɓe shi. To ana gina ƙauna ne da soyayya akan kalmar la ilaha illallah. Allah ya hana mu san arna. Bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima alladhina yattakhizuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minin. Duk mai riƙar kafiri a matsayin masoyi kuma bayan mumini, to wannan munafiki ne. Kuma Allah ya ce a mai bushara da azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Muna gane ha? To sai Allah maɗauki sarki ce, me yasa kuke wannan hukunci? Saboda ba daidai ba ne. Wannan musulunci da kake gani yana da wata alfarma ta musamman. Shi yasa duk wani abu da ya ratsa da zai raba alaƙar ka da musulmi, kar ka yadda, kar ka yadda. Shi sa kullum a rayuwar musulmi sa hankali a ciki. Yanzu sai ka samu mutum aboki da aboki akan kallon bal ba sa magana, akan kallon bal zai iya ci mai mutunci. Wannan yana Manchester United, wani yana Real Madrid ko Barcelona, sai a yi zagi, ko Arsenal. Sai ga abu ya fito, abin da ba zai amfane ka a duniya ka ba, zai amfane ka a lahira ka ba. Manzala ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Lallai da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. A matsayina na musulmi, haramun ne ka zubar da jinina, haramun ne ka taɓa dukiyata, haramun ne ka zubar da mutuncina. Amma bol ko siyasa ko neman kuɗi zai iya sa ka yi wa musulmi wannan. Zai iya sa ka lalata dukiyar musulmi, zai iya sa ka taɓa mutuncin musulmi ta hanyar zaginsa ko yi mai ƙazafi. Kai zai iya yiwuwa ma saboda wannan ka zubar da jinin musulmi, wanda addinin musulunci ya hana. Shi sa duk rayuwarmu kamata a ce musulunci ne ke hukunta mana ita. Musulunci ne. Yanzu ka ɗauko ƙarya, wani akan isar da manufarsa ya halatta wa kansa ya ƙarya. To duk wannan abubuwa ne da ake so mu kiyaye a matsayinmu na musulmi, kuma abubuwa ne da suke nuna mu musulmi yan uwan juna ne. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad alwahid idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Manzala ce misalin mu'mine cikin ƙaunar juna da jin ƙan juna da tausasawa juna kamar jiki ne guda ɗaya. Idan gaba ɗaya ta kama ciwo, sauran jikin sai ya amsa ta hanyar ido ya ƙi yin bacci, jiki kuma ya yi zazzaɓi, ya yi zogi. Dan Allah, yanzu kana jin cewa idan wani musulmi ya samu matsala ta shafe ka, kana taya shi koda da addu'a ne? Kana taya shi koda addu'a ne? Manzo Allah ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini alaƙarsa da mumini kamar gini ne da sashe yake kulawa da sashe. Yanzu bari ma magana, wannan rufin da ke masallacin nan, wannan bim ɗin da ya riƙe shi a sama a cire shi, wannan dirakan a cire su, filolin jiki a cire, dis ya rushe. Saboda kowanne yana taimakon kowanne. Inda za a ɓamɓare shi a ringa zare bulo ɗaya daidai, wata sai ka zo kullum a ɗauke bulo ɗaya, wata sai ka zo ka tarar babu ginin. To haka mumine suke. Da ya gamma a masallacin nan a tare, kowa yana ƙarfafa ɗan uwansa ne. Amma yanzu ka san ta kai ta kawo musiba, wannan in za ta same ka, akwai wanda yana musulmi zai je ringa murna. Inda za ka rasa jari, daɗi yake ji. In kai rashin lafiya, daɗi yake ji. Da za a sace motarka, daɗi zai ji. Da ka yi gobara, murna zai. A wannan zamanin mai imanin da zai ɓoye, mai karar da zai ɓoye a zuciyarsa shine mai dama-dama. Saboda mu yanzu da siyasa da kallon bal da shi'uninmu na duniya ya fi alaƙan mu ta musulunci. Bari ma misali da abin da ke faruwa yanzu. Akwai wani mawaƙi na siyasa, sai aka sace mahaifiyarsa.
Kidnappers suka shiga har garinsu, suka je suka ɗauke mahaifiyarsa. Ka san dai ba musibar da tafi wannan. A matsayinka na musulmi, me ya kamata kai masa ko kuna da saɓani? Shine kai masa addu'ar Allah ya kubuto da ita lafiya. Dan kai mata ka mahaifiyar ba tsira ta yi ba, kai kanka ba tsira kai ba, sai idan Allah ya kare ka. Amma wallahi na ga maza da mata murna suke yi, murna suke yi gwanda da aka kama ta. Wani zai ce gwanda da aka yi mata, Allah ya sa ya mata fyaɗe. Tsohuwa ce fa, amma shi har addu'a yake a yi fyaɗe. Wani yana addu'ar Allah ya sa su kashe ta, wani yana addu'ar Allah ya sa su yi kaza. Kuma kar ka daɗa kar ka rage, ɗaya ne daga cikin abu biyu, ko dai saɓanin siyasa ko hasada. Wannan shine kaɗai ya ja, wanda kuma wannan haramun ne. Abin da ya kamata mu gaba ɗaya shine mu mata addu'a cewa Allah maɗaukin sarki ya zaunar da ita lafiya, Allah ya sa ta kuɓuta daga hannun waɗannan mutane lafiya, Allah ya tsare ta, ya kasance tare da ita, ya taimake ta. Mu kuma da mu da iyayenmu da mu shiga wannan halin ba, muna roƙon Allah ya ba mu kariya, ya tsare mu, ya tsare dukkan musulmi. Wannan shine abin da za ka yi. Da haka wannan kamata yi a ce ma muna mata addu'a duk lokacin da muka yi, Allah ya kuɓutar da ita, Allah maɗaukin sarki ya kula da ita a lokacin da take hannunsu, Allah maɗaukin sarki ya sa ta fito lafiya. Mu kuma da iyayenmu da ba ma cikin wannan yanayin yanzu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu kariya. In kai wani dariya yau, kai ma gobe za a iya ma. Shi ya sa bari in gaya ma, ba abin da ya cutar da al'ummar musulmi irin wannan siyasar ta dimokuraɗiyya. Shi sa da abin da an ce demo, to akwai matsala a cikinsa mafi yawa. Demonstration, zanga-zanga, ai ba abin arziki ba ce. Mai demoil ba abin arziki ba ne. Democracy ba abin arziki ba ce, ba na abin arziki a ciki. Ga demotion, ga demolition, duk za ga cewa waɗansu kalmomi ne marasa kyau. Kuma ta yi wannan democracy da kake gani ta lalata mana alaƙa. Sunanka Ibrahim, sunansa Uthman, amma ga ba kwa magana, ba kwa ji da juna. Saboda me? Saboda kawai kun saba a cikin democracy. Kawai da kun saba a cikin democracy. Demokradiyyar nan fara'i ce. Duk jam'iyyun nan gaba ɗaya ba wasu take cikin Bukhari ko Muslim ko Suratul Baqara ko wata sura daga cikin sura Alqur'an. Ra'ayi ne fa, kuma duk neman abinci ne. Mafi yawa in neman abinci ne a ciki. To me yasa zaka zo ka keta alfarman musulunci akan wannan? Wallahi duk jam'iyyar da kake, sai ka ji kana son musulmin waccan jam'iyyar, sai ka ji kana so masa irin abin da kake so wa kanka. In kun tashi jam'iyyar, kowa ya je ya tasa. Amma sai na ji kana APGA, wannan yana PDP, sai ka ji cewa musulmin da ke PDP nan, kai dan APGA kana son sa, kana so masa duk abin da ke so kanka. Shi ma dan PDP nan sai ya so musulmin APGA wannan. Kuma haramun ne ya zubar da jininsa, haramun ne ya taɓa dukiyarsa, kuma haramun ne ya taɓa mutuncinsa. Amma ga ba haka muke ba. Matafar da Allah yake so mu rayu ba akan ta muke rayuwa ba. Allah shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: am lakum kitabun fihi tadrusun. Shin ko dai kuna da wani littafi wanda kuke karatu a cikinsa da yake nuna muku cewa da musulmi da mujrimi duk ɗaya suke? Ko kuna da wannan littafin? In kuna da wannan littafin, ku yi mana bayani. Shin ko kuna da wani littafi da kuke karatu a cikinsa cewa inna lakum fihi lama takhayyarun, cewa lallai wannan abin da kuke zaɓa naku ne, mana kuna da damar yin wannan zaɓi?
Malam ya ce afa bi aidikum kitabun munazzalun minas sama'i tadrusuna? Shin a hannunku akwai wani littafi da aka saukar muku ne daga sama da kuke karantawa, tahfazunahu, kuke haddace shi, wa tadawalunahu, kuke kuma wato jujjuya shi, bi naqlil khalafi anis salafi, mutanen farko mutanen ƙarshe su karɓa daga na farko, mutadamminun hukman mu'akkidan kama tad'unahu, da yake ƙarfafa wannan hukuncin da kuke nuna cewa da musulmi da kafiri da ɗaya ne, har ma kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa cewa suna cewa ma in sun je lahira sai an ba su abin da suke so su kafirai. To kuna da wani littafi ne da kuke karantawa cewa inna lakum fihi lama takhayyarun, lallai kuna da a cikinsa irin wannan abin da kuke zaɓa kuke ba kanku? Maganar cewa in kun je lahira za a ba ku abin da kuke so, shin kuna da littafin da aka sauka muku da sama da kuka karanta ko ga haka? Kaga babu wannan littafin. Kuna da wannan littafin ne? Ba ku da wannan littafin. Am lakum aymanun alaina baligatun ila yawmil qiyamah, ko kuma kuna da wani alkawari ne na rantsuwa a gare mu, alkawari isasshe na rantsuwa, wato kuna da wannan alkawarin tare da mu zuwa ranar alkiyama, cewa inna lakum lama tahkumun, cewa lallai abin da kuke hukuntawa ɗin nan shine naku wanda zai tabbata a gare ku. Menene shi? Shine kafirai sun ce in sun je lahira ma sai an ba su abin da suke so. Shi sa Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina, zan sanya musulmi da mujrimi kafiri su zama iri ɗaya? Malakum kaifa tahkumun, me ya same ku, yaya kuke yin wannan hukunci? To shine sai kare musu tambaya, wannan abin da kuke riyawa cewa in kun je lahira za a yi muku abin da kuke so, to kuna da wani littafi ne daga sama da kuka karanta ko ga haka? Ko kuma kuna da wani alkawari ne na rantsuwa har zuwa ranar alkiyama cewa lallai abin da kuke hukuntawa ɗin nan zai tabbata a gare ku, cewa a lahira za a yi muku wannan abu? To kaga wannan ba gaskiya ba ne. Wannan yana nuna yadda ake jadal a Qur'ani, a musulunci jadal. Idan ka ce kana da abu sai a ma tambayoyi, daga tambayoyin za a gane baka da su. Wani bawan Allah ana bin sa bashi, da mai karɓar bashin ya zo sai ya ce ka yi duk abin da za ka yi, in na je lahira sai an ƙara min da 'ya'ya da dukiya. Shi sa Allah ya ce a fara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Kun ga wanda ya kafirce wa ayoyin mu har yake cewa in ya je lahira sai an bashi dukiya da 'ya'ya. Sai Allah ya ce attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Wai gaibu ya leƙa ne ya gano haka za a yi, ko kuma alƙawari suka yi da Allah? Kamar da dan ya ce am lakum kitabun fihi tadrusun, kuna da wani littafi ne da kuke karantawa? A gaba ya ce am lakum aymanun alaina baligatun ila yawmil qiyama, shin kuna da wani alƙawari akan mu ne wanda zai isar da ku zuwa ranar alkiyama, cewa inna lakum lama tahkumun, cewa lallai yana tabbata a gare ku abin da kuke hukuntawa? Akwai wannan? Kaga tunda babu ƙarya suke, tunda babu ba yadda za a yi kafiri ya ce wai ranar lahira in ya je wai za a bashi kaza, za a bashi kaza. Ka'ida in dai mutum kafiri ne ya mutu yana kafirci, ina za shi? Wuta. Duk musulmin da ya mutu, duk saban da yake, baka isa ka ce wannan dan wuta ba ne. In dai musulmi ne mai sallah mai kalmar shahada, to ba za ka ce mai dan wuta ba. Wannan yana duk saban sa yana ƙarƙashin mashi'a ce ta Allah. In Allah ya so ya yafe masa ya sa shi a aljanna, in Allah kuma ya so ya sa shi a wuta. Da haka baka da tabbas a kansa. Amma kafirin da ya mutu a kafirci, kaulan wahidan, wannan dan wuta ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wannan ayoyin sun tabbatar da duk wanda ya mutu yana shirka yana kafirci wuta zashi. Amma musulmi baka da yancin ka ce wuta zashi. Kuma wannan musulmin ko yana ƙungiyar ka ko baya ƙungiyar ka, ko yana ɗariƙar ka ko baya ɗariƙar ka, in dai musulmi ne mai kalmar shahada mai sallah, duk saɓan da yake ba za ka ce ɗan wuta ba ne. Muna gane ha? To sai Allah ta'ala ya ce
سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama musu tambaya, bayan ya gama musu Magana akan cewa ko suna da wani alkawari ne na rantsuwa da zai isar da su zuwa ranar alkiyama, cewa sayahsulu lakum ma turiduna wa tashtahun, cewa sayahsulu lahum ma yuriduna wa yashtahun, cewa duk abin da suke so suke sha'awa shine zai faru a ranar alkiyama. To sai Allah ya kare musu tambayar, ya ce salhum, tambaye su, ayyuhum bidhalika za'im, waye yake lamuncewa kansa da al'ummarsa wannan? Yace ni na lamunta, ina da tabbas wannan shine abin da ya faru. Mu kafaran Quraysha in mun je za a ba mu abin da muke so ne a ranar alkiyama. Man huwa almutadamminu almutakaffilu bi hada, waye zai ɗauki nauyin wannan? Waye zai ɗauki lamunin wannan ya ce tabbas ya san haka za a yi a ranar alkiyama? Am lahum shuraka, ko dai suna da waɗansu ababen tarayya ne da suke sanya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, da suke ganin su ne za su yi musu haka a ranar alkiyama? Allah ce falyatu bi shuraka'ihim, to su zo da ababen tarayyar tasu da suke sa wa Allah, in kanu sadiqina, in sun kasance suna da gaskiya. In dai sun kasance suna da gaskiya, to lalle su zo da waɗannan abokan tarayyar tasu don su tabbatar da cewa a ranar alkiyama duk abin da suke so shi za a yi musu. A'a, wanda za a yi mutane duk abin da kake sha'awa a baka, wannan mumini ne zai samu wannan ranar alkiyama. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Duk abin da mumini ya ce a kama aljanna, in ya shiga za a kama masa. Duk abin da mumini yake sha'awa a aljanna zai same shi. Ko me kake so zaka samu. Isa wani ya ce shi ba abin da yake so irin bacci, zai bacci ne na shekara 1000. Shine abin da yake buƙata, ya shekara 1000 yana bacci sannan sai miƙe. Saboda an ce walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Shi sa duk abin da zaka yi raba ka da aljanna kakka yadda. Komai ka ringa bin sa ala basiratin. Ita wahalar duniya ba komai bace. Da yanzu za a ce kai ka fi kowa shan wahala a duniya, a ɗauke ka a sa ka a aljanna awa ɗaya, a fito da kai a tambaye ka a ce ka taɓa shan wahala, za ka ce baka san sunan wahala ba, baka da alaƙa da ita. Ka tashi ko maɗa, daɗi ya sa ka manta da wahalar da ka shiga. Haka da za ka fi kowa jin daɗi a duniya, amma a ɗauke ka a sa ka a cikin wutar jahannama awa ɗaya, a fito da kai a ce ka taɓa jin daɗi, da za ka ce baka san ma menene daɗi ba. Shi sa wannan rayuwar kar ka bari komai ya ruɗe ka. Kar ka bari, kar ka bar komai ya ruɗe ka. Dalilin da yasa kar ka bar komai ya ruɗe ka, ka san dai cewa mutuwa da gaskiya ne, ko mutuwa za ka mutu ne a lokacin da baka shirya ba. Kuma duk mutumin da ya shekara 30, ya shekara 40, ya shekara 50, ai ya ga an mutu da yawa a cikin familin su da unguwarsu da inda yake rayuwa, kuma har yau bai taɓa jin wani ya dawo ba. Kuma duk mutumin da ya shekara 50, 60 a duniya, ko an gaya mai ko ba a gaya mai ba, ya kamata ya fara haɗa kare don ya san ya kusa tafiya. To yanzu me ya kamata ɗan adam ya yi?